Wani farin ciki ne lulluɓe Umar, shi kenan abin kunya ce a ce ya mari Ikilas da hannunsa. Kowanne cikin su tsaki ya ja. Mama ta ce, na ga ranar da za ku yi hankali yaran nan. Ita Sadiya birge ta suka yi, ita yanzu ta isa ta yi wa Alhaji Balarabe haka? Ai ranar sai dai gawarta ba ita ba. Gata tana aiki tana ɗaukan salari, amma jin daɗi da zaman lafiya ya gagare ta a gidan mijinta. Duk sun tashi a banza domin ba komai zai bata ba, amma sai cin ubanta yake da duka. Kowannen su ɗinsu suka wuce, suna shiga mama ta kalle su, babana faɗa min gaskiya me ya faru, ban yarda da ku ba. Ganin ba su Umma Rahina, Ikilas ta ce, mama Naja ce fa ta zage ni, ta ce min yar talla apple and egg, shine muka yi faɗa, amma saboda ya Umar ya fi ƙaunar danginsa ya mare ni a gabanta, kalli inda ta cije ni mama. Su biyu suka rufa min wai su ga ƴan uwa. Mama, wai mutum ya ɗaga hannu ya doki matarsa ta sunna, hakan yayi kenan? Umar mukus ya ce, mama rufe min baki sha sha sha. Sosai mama ta jawo shin Umar, fushi sosai ta yi da Umar. Ummi kuwa ta san dole Ikira na da laifi a zancen nan, amma mama ta ƙi yarda. Duk suna zaune falo, kowanne tsit kake ji, in banda mama da take ta yi wa Umar faɗa ba mai magana. Kada ka samu mace mai son kai da ka samu mace mai son ka, haka kake ta fara shirme akan wanda ba su damu da kai ba, ba su damu da matarka ba, ba su damu da kowa naka ba. Ikilas sai ta ji ba ta son faɗan da mama ke wa Umar, sai ta ji ya ba ta tausayi, gashi mama na fushi da shi matuƙa. Ummi sai hararsa take. Umar ne ya magana, mama ki haƙuri haka mana. Ai duk ita ta jawo, baki san tsokana ta ba. Duka mama ta ɗauki laifi ta ɗaura wa Umar. Ai yana cikin magana ta ɗauko hannu ta sanya masa a jiki tana Umar, tana da dukansa a bayansa. Maimakon aji Umar yayi ƙara, Ikilas sai ta gantsare ta saki ƙara tare da cuno ɗan bakin ta gaba. Mama dan Allah ku ƙyale shaka, ni fa kawai faɗa miki ne ba dan ai masa faɗa ba, sai dukansa kike, ki haƙuri ki ƙyale shi dan Allah mama kin ji. Ikilas har da maraice cewa a hankali ta yi wa Umar magana, mu tashi mu tafi gidanmu kawai. Hangame baki mama ta yi tana salati. Ummi kuwa dariya ta yi, gwara da ta yi miki kika gani ai, tunda baki san wace ce Ikilas ba. Na faɗa miki yaran nan idan kina shiga faɗan su kunya zaki ji, ba ƴan goyo da zani ba ne. Mama ta ce, ga zahiri na gani, to wallahi ku tashi ku tafi tun wuri, tunda suka zo suka samu magana kamar yaran goyo, cewar Ummi. Da sauri Umar ya miƙe, Ikilas ta ɗauki jakarta da gele. Umar ne ya ce, ku yi haƙuri mama, ku je Allah raka take gona, marasa kunya kawai. Ikilas sumi sumi ta bi bayan Umar, wai ita ta ji kunya. Sahar ihu take tana kuka da neman taimako tare da susar gabanta tana kiran momi. Da gudu mamanta ta fito tare da daɗi suka yi kanta a gigice. Dan nan da nan da nan ta fara kuka ganin abin da Sahar ke yi. Sun kutarta daɗi yayi ya sata a mota sai asibiti. Sun je an ba su gado tare da yi wa Sahar allurar bacci, amma a banza, sai da aka yi mata mayan alluran bacci har guda uku sannan aka samu bacci ya ɗauke ta. Tuɓe ta likitoci suka yi, wasu tsutsotsi farare birda-birda can gam a cikin al'auran Sahar. Kuka kawai iyayenta ke yi. Su kansu likitocin ba su taɓa ganin cuta irin ta Sahar ba. Kowa sai da ya tausaya mata domin da allurar baccin ta sake ta za ta ci gaba da ihu da susa tana birgima. Ba irin kuɗin da daɗin Sahar bai kashe ba, magani suke bot na asibiti da na gargajiya, amma abun ba sauƙi. Dadi ya gaji ya maida ta Kanada, can ma ba sauƙi. Tun a hanya Umar ya tsaya ya siya musu gasassun kaji da kayan makulashe. Tun da suka taho Umar bai kalli Ikilas ba, ita ma haka, kowanne da tunanin ɗan uwansa ya masa laifi. Kowanne buri yake a je gida ya masa hukunci da zai ma ɗan uwansa. Ikilas ɗaya room ɗin ta je ta yi wanka ta yi sallah, tana jira a yi isha tana ta askar ɗinta. Umar kuwa yana masallaci sai da ya isha ya dawo. Ikilas ko wata kwalliya ta tsantsara ta haɗe cikin wando tirikwata fari da t-shirt ja. Ta ɗaure gashinta da ribon ja, jelar gashin ta lilo ta gefe, ta shafa jan bakinta mai kyau. Da sallama Umar ya shigo fuska ba rahama. Amsa masa ta yi cikin ciki ciki, kafar ta ɗaya kan ɗaya. Tana kallon wani American film a MBC 2. Zama Umar ya yi a wata kujera wacce ke facing ɗin tata, sai wani mayan kallo yake binta da shi na so da ƙauna tare da tsantsan sha'awa. Ta san yana kallon ta amma ta ƙi kallon inda Umar yake, bare ma ya sa rai za ta kula shi ko so yake su haɗa ido, amma ta ƙi. Ya san shi ma ya yi laifi, kuma mata kuma sai da siyasa ake iya saida su.
Dole sai da dabara, musamman irin su gwamnati da suke ji da tushen ƙuruciya. Ta san Umar ita yake kallo, tana sani tana sane ta dinga murguɗa baki tana fari da ido, sai murguɗa bakin take taƙi dainawa. Dariya ke neman ƙwace Umar. Suratul Fil ta karanta ta koma Ayatul Kursi. Umar ya gane ta, wai shi meye ne, shine shi maye ne, shine take karatu kare cinye ta. To bai ce mata komai ba, ta wani ɗora hannu saman dukiyar fulaninta ta ƙara ɗago su sama ta gyara su, ta kama rera tsohuwar waƙar Hausa ta "Ƙolele ƙolele ƙolelen ka dai ƙolele". Ta ɗauki wayarta tana latsawa ba tare ta kalli inda Umar yake ba, ta ci gaba da waƙar ta wata kalar hankali ta ce, "Ka gani, ka gani ƙolelen ka, ka gani, ka gani ƙolelen ka." Ta yi har yau Umar kallon ta yake. Miƙewa ta yi tare da yin wata miƙa wacce ta rikita Umar. Tafiya ta yi cike da yanga da karairaya, ta je room ta jawo ledar naman da Umar ya siya. Umar shigowa ya a firgice ledar kajin tare da tura ta baya. A hankali ya mata, amma sai da ta faɗi, dama a zaune take. Umar kuma a tsugune. Kuka ta fara yi masa, dama Umar hanyar yi mata magana yake nema. Zuwa yayi da niyyar lallashinta, ai kuwa dane bayan Umar ta yi sai da suka yi tuntsire ƙasa ta shaƙe wuyan Umar, ba ta da ƙarfi. Ita ala dole shaƙe shi ta yi wai ya ji zafi. Cakulkuli ya fara yi mata, tana hawaye tana dariya. Tsayawa yana kallon dariyarta mai matuƙar kyau da birgewa. Tsayawa ta yi da dariyar ita ma, sai kuma ta fara shekar kuka. Kwanciya ta yi flat a kansa kamar ta hau katifa. Ta rungume shi kam kam kam, ta ci gaba da rera kukanta bil haƙƙi tana cewa, Ka kamare ni a'a a gabanta, I'm so sorry." To ya isa, in dai akan mari kike, to wannan fushin tashi tashi, kira ma abinki, kira ma marin da na miki. Ba tare da ta ɗago ko ta daina kukan ba ta ce, "A'a, ai dan ka san ba zan iya ramawa ba ne." Murmushi yake, "Ki ce wifi ba kya jin magana, ke ce kullum a nema mana magana, wai shin ba za ki canza ba ne? Yan uwana ne fa, ya kamata ki tuna, ko ba komai su ci daraja ta mana." Dama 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 haka zaka ce mana, tunda ni ba yar uwarka ba ce, liƙa maka ni aka yi, shine ka min wayo, ka gama shanye min zumata, yanzu ka tsane ni. Yau Umar ya ga ta kansa da Ikilas ta ƙi shiru, duk yadda ya bullo sai ta canza, ta ƙi tashi daga jikinsa kuma ci gaba ta yi ma, "Amma ni a gabanka ta ce min mai apple da egg. To baby, I'm sorry, tashi mu yi magana. Haba ƴan matana, ni ne fa honinki ko?" Ci gaba da lallashin ta, "Yanzu fa kika fanso ne wajen mama, har duka na ta yi kanki, kin ga kin ji tausayi na, a kaina kike ƙeƙashe idon ki gaban mama ki hana ta yi min faɗa ko? Ni ba tausayin ka na ji ba, kawai dan kar a mana dariya ne a ji sirrin mu." Murmushi Umar ke yi tare da shafa bayan ta ya ce, "A'a, gaskiya kin ƙara birge ni, ba duk mace za a ce za ta rufa mijinta asiri haka ba kamar yadda kika min. Na gode, Allah ya miki albarka." Daɗi Ikilas ta ji ta yi abun kirki, wai ana yabonta. "To tashi ki ji wata magana mai daɗi, kin ji?" Miƙewa ta yi ta zauna ta tankwashe ƙafafuwa kamar mai zaman tahiya. Goge mata hawaye Umar ya yana, "Kinga duk kin ɓata min kulliyata." Hannayenta ya riko gaba ɗaya, fuskarsa ba alamar wasa. "Wifi, in tambaye ki wani abu mana, kin ji?" Kai ta ɗaga, "Eh." "Kina sona kuwa anya?" Kai ta ɗaga, wai eh. "Magana zaki min, ba wai eh ba. Mugun son kama, ni ce number one," cewar Ikilas. Umar ne yayi nisa ta, "Dole dole ki so ƴan uwana, tun da dai har kina sona. Bai dace kina biye su kina faɗa ba bayan kin san ba kya da gaskiya. Yes, sun miki laifi ken ma, amma ke kika fara tsokanar su. Ko ba komai duk sun girme ki fa, last born ɗinta ce kawai bata girme ki ba. Kina so a ce na aure mara tarbiyya da hankali? A'a. Amma ai dai ka san ni ba tsokanar mutum sai dai bana tsokanar mutum sai da dalili. Kuma ai ma kai na tarewa faɗa tunda ba son ka suke ba. To na gode sosai, kin kyauta da kike tare min, kin ji? Allah tsunduma ki a aljanna." Tana zaburo baki ta ce, "Amin." Umar ya ci gaba, "Ba na son tsokana da jaye-jayen rigima, kin san faɗa da su baya mutuwa fa. To ni tsoron su nake ji, ai in faɗa ne ma za mu yi, ban mu kwana muna yi ba. Ka san sunana kuwa sanda ina JSS case, sanda ina JSS case buyar ce da ni," cewar Ikilas. "Sayan faɗa nake yi a school, a tare na tare wa mutum a bani kuɗi. Na yi business na faɗa To ai na ga ke ba ƙarfi gare ki ba, kuma matsoraciya ce, tsokana kawai kika iya. Dariya Ikilas ya ce, lallai na waje bai ga gari ba. Baka san mugunta ta bane, in na dinga haɗawa mutum gadar zare sai ya raina kansa. Kaga dai yadda na tsillewa Sara mazauninta ko? To ba komai ne ba, yanzu kawai a nutsatsiyata ka aure ni, ka gode wa Allah. Da har kai zan haɗa amarin da kamin nan, da sai na rama. Yanzu ma kawai dan kai mijina ne kuma ka ci sa ina son ka, amma ba haka ba, kai ma ka san sauran. Yadda take maganar take wa Umar kuri sai tsoron tsiya. Naji kes biyar cewar Umar, yanzu dai Allah kin ji na rantse? Na kuma ji ko a labari kin yi kokowa da wata, musamman ƴan uwana, zane ki zan yi. Kin ji ko? Ba kwa son zaman lafiya. Ƴan uwana daban, ke matata daban. Ƙarama da ke sai rigima. Idan ƙarfi kike da ji, duk sanda kika ji kina jin ƙarfi, ki zo ki nuna min shi on bed. Kuma dole ki so ƴan uwana, idan ba sa so na, kes ɗinmu daban, ke ma namu da ke daban. Na gama magana ta. Ke ai kikkiɓe baki ta za ta yi kuka, hannunta ya saki, ki kukanki ba a jikina ba, jiki can gefe ke. Ni kuma marin da kamin fa, yaushe zan rama? Haushi kika bani, kin bari an ji miki ciwo a banza a hannu. Jibi hannunki yadda aka cije miki shi, sanda na ji kaman a jikina lokacin da na ga jini na zuba. Kai dai kawai dai ka ce ka fi son ƴan uwanka akan ni, da za ka min wani wayo, sai yanzu kake wani min wani wayo da dabara. Sai ki yi kuma ai, Umar ya furta. Insha Allah ne kuma ba zan ƙara zuwa faɗin su ba. Tana don ku. Tunda dai har abun ya kasance a haka, in Allah ya yarda, Allah ya wuci zuciyarka, ba zan ƙara tsokanar su ba kaji, in dai akan ƴan uwanka ne, amma ba zan zauna daga lolo a dinga cimin mutunci na ba, saboda gani mai haƙuri gaskiya ba zan iya ba, ba zan ɗauki rainin su ba. Ni tun da na aure ka, ai na zama antin su, amma ko gaishe ne ba sa yi fa, kai kaɗai suka gaisar. Me yasa ba ka nuna musu muhimmanci na a tare da kai? Idan gaskiya kake so a maganganunka, ka faɗa wa wannan mai jikin talo-talon, in dai ta kallo ne, to ta ƙara yin nisa da ni, don zan zubar mata da haƙoran gaba gaba ɗaya. Dariya Umar ya yi, lallai manyan manyan. Kalli hannunki yadda ta cije ki fa, amma kike ƙoƙarin zubar da haƙoranta gaba gaba ɗaya. Ba ka gani ba, ni ma na cije ta a kunne, na so na cire mata kunnen ne, amma kawai shine ta min wani sharri. Murmushi Umar ya yi, tashi ki koma, yanzu ta ɓalla miki kafa, ba ruwana wallahi. Dariya Ikilas sai ta ce, to Allah sai kai, sai ba sai kai jinya ta ba in na koma. Ni fa harkan nan ban iya karya min hizba ma. Dariya Umar yayi, a'a wallahi idan za ku yi a ko ina banda salon a cuce ni, a'a wallahi ban yarda ba. Ba ka gani ba, ni ma na cije mata kunninta, ai na so na cire mata kunnen ma gaba ɗaya ne. Murmushi Umar yayi, to tashi ki koma, yanzu ta ɓaɓɓalla miki kafa, ba ruwana. Dariya Ikilas sai ta ce, Allah sai ka yi jinya ta. Ni fa a harkar nan ban iya karya min hitsin ba ma gaba ɗaya. Dariya Umar ya, a'a wallahi idan za ku yi a ko ina banda hips salon a cuce ni. Ikilas daɗi ta ji ya ji tsoro, ta ce ko a yanke min breast ɗina. Hangame baki Umar yayi, please da na yi mana fatan tsiya. Ai wannan fatan tsiya kike mana. Ana yanke su garin faɗa zan ƙara aure. Shikenan. Ni kuma an rungume kawai, ni kuma sai rungume transformer ba, shikenan komai hey wakana. To naji, kawai ki kiyaye, ko ba komai su ci daraja ta gwamnati. Case 5. Ga abincin nan, ɗauko ki ci. A ki bar shi kawai, ni ma ba zan ci ba. Fushi ta ce na ƙoshi ne ma, gwara ma ki ci kafin na miki ɗoren iyamurai. Gobe kuma school za ki je ki kwana a cikin shirinki, bari in faɗa miki. Miƙewa ta yi za ta bar ɗakin, ina zuwa. Ina za ki je? Cewar Umar. Kaya zan canza. Ok, yau duk fushin ne ba za a canza kayan a gabana ba. Bata kula shi ba, ta wuce. Tun da ta yi wanka ta yi shirin bacci, kwanciyarta ta yi a room ɗinta bata dawo ba. Sai fushi take. Ikilar zuciya ce da ita sosai, idan aka mata abu bata amayar ba, sai ya tsaya mata a rai ba, domin ba za ta taɓa jin daɗi ba, kuma haka za ta kasance da wannan abun a ranta. Amma ko Ba komai, idan ta rama za ta samu sauƙi. Ko da ko bata rama ba, in ta faɗa maka magana to shikenan, abin ya wuce. Yanzu ma gani take Umar ya fifita su ne a kanta. Da a ce ya lallaɓe ta da komai ya wuce. Shine ta yi zuciya take fushi da shi, ta koma ɗakin ta abunta. Umar shiru shiru ya ga bata dawo ba, har shi ma yayi wanka da komai. Ya yi niyyar ƙyale ta, sai ya tuna bata ci komai ba, kuma shi ba zai iya kwana ba Ikilas ba. Na tabbas ba zai iya barinta ta kwana da yunwa ba. Har room ɗinta ya bi ta, rubda ciki ya ganta ta gaji. Ta yi fushi, ta yi fushi har ta yi bacci. Tashin ta yi kan sai ina yayi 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 yayi, amma ina. Yana ta tashin ta, amma kin san bai kamata ki kwanta haka ba ko? Tashi, tashi. Ni a tsawace ce, tashi mu je, ban san shirme. Ba shiri ta marzaye ta bi shi. Kajin ya tura mata, maza ki ci, kin ji ko? Kamar za ta yi kuka take turawa a baki, sai ka ce mai cin magani. Sai da ya ga ta ci sosai, brush ta yi, ya nuna mata bed kusa da shi, kwanta nan. Tana daddakirewa ta je ta kwanta, ta yi shiru minti kaɗan ta yi bacci. Juyawa Umar ya yi tare da maƙale-ƙale gwamnatinsa a jikinsa. Washe gari kuwa tun da ta tashi ta ci gaba da fushinta, ba ta magana sai dole, har ya kai ta school da kansa direba ya dawo da ita. Gani ta yi Umar bai kula ta ba shi ma. Tunani take kar a ƙwace mata miji. Wai ta jawo ta tura masa message ya office. Karfe nawa zaka dawo? Miss you. Daɗi Umar ya ji, dama ya kasa taɓuka komai saboda gwamnati na fushi da shi. San baya jin daɗin fushinta a gare shi. Share ta yi bai reply ba. Ikilas na ganin shiru ta ce shikenan, mai biya Umar fa ya yi fushi da ni. Kanta ta zuba wa rankwashi tana na cuci kaina. Yanzu idan ya yi budurwa fa shikenan, ni ce ma da abun haushi wallahi. Ni wata banza ce sometimes. Menene fushi? Menene na fushi da ya Umar? Daga ya faɗa min gaskiya, bari kawai ya dawo mu shirya na ba shi haƙuri. Karfe 5 Umar ya sa passport doorbell ta yi ƙara. Fitowa Ikilas sai sanye da wata riga gown iya cinyarta piccolo. Ta zuba kyau sosai. Leƙawa ta yi ta ga Umar ne, buɗe ƙofar ta yi. Leƙawa ta yi ta ga Umar ne, buɗe ƙofar ta yi, ƙamshin ta da ke hancin Umar. Ikilas ya ƙare wa kallo, ta gama haɗewa iya haɗuwa. Fuska ba walwala, wai fushi yake yi shi ma. A hankali ta ce sannu da zuwa honey. Yawwa kawai ya ce. Zai wuce ta tare hanyar tare da rungumo shi da ledojin shopping da ke hannunsa ya zubar ƙasa. Jikinsa na mazari ya hau motsar bakin Ikilas a haukace. Ba ji ba gani ɗaukan ta yayi har bedroom, toilet ya direct wanka suka yi a tare, ya ƙara ɗauko gwamnati har bed nan ya shiga sarrafa ta ita ma haka, don kullum Ikilas karantan yadda ake sex kala-kala take. Browsing take amma ba kallon BF ba, karanta take step by step. Shi yasa duk wani new style take gwadawa kan Umar. Mamaki Umar ke yadda take ƙwarewa a harkar S X X X X S. Tana iya style kala-kala. Bayan sun samu natsuwa suna kwance, Umar ya raɗa mata, wai baby, a ina kike koyo harkar nan ne? Fari Ikilas sai da ido ta ce wasu a wajen arnan anguwarmu suke bani labari, wasu kuma browsing nake yadda ake koya. Theory shine nake yin practical kanka. Dariya Umar ya yi ta an to an ji mai practical nawa. Ka ji ka ya Umar, kwaikwayo na zan zaka yanzu fa. Yanzu yanzu ka bani wala, amma ai kin ji daɗi ko? Ai kai ne kana wuta fa. Ikilas sun gama SSCE exam sun yi kandi. Yau watan ta 3 gidan Umar. Friends ɗinta su Angel duk suna kawo mata ziyara babu abun nan wata rana. Ita ma Umar yana kai ta haka gidan Sultan ma, Salim ma da matarsa Jannat suna ziyarar juna. Yanzu Ikilas satin ta 3 kenan tana fama da tashin zuciya, sai kwaɗayi take yi kala-kala, ta ce wannan, ta ce wancan, ta ce wancan, ta ce wannan. Ta ƙara ƙiba, ta yi kyau, ƙirjinta ya ci ko dam dam dam. Umar sai kwasar gara yake, ya ƙara manne mata, wata rana ma baya zuwa ofis saboda jin daɗin abun. Zazzaɓi Ikilas ta ɗan fara yi, hospital suka je aka auna ta, tana da ciki na 2 months. Murna suke sosai, Ikilas har da kunna kiɗa tana rawa, tana oh wai ni ce zan haihu, yanzu zan iya haihuwa. Ta kalli Umar da ke shafa cikinta, honey kamin ciki, dan halak, dan sunna, gaskiya dole dama ne ciki, baka ɗaga kafa ko na wande.
Yanzu idan na haihu da wa za ka yi wannan barnan on bed? Kai, gaskiya ya Umar muna goge duniya. Rungume ta Umar yana ji kamar ya cinye ta, duk saboda so, gashi zai ga jininsa a duniya shi ma. Washe gari Ikilas cewa ta yi Umar ya sauke ta wajen Ummi. Ai kuwa haka aka yi, yana sauke ta ya wuce ofis. Tunda ta shiga ɗakin Ummi take ta faman shafa cikinta tana murmushi. Taɓe baki Ummi ta ce, "Sha sha sha." Minti kaɗan Ikilas ta ce, "Wai Ummi, baki ga komai ba?" Banza Ummi ta yi mata. "Dan Allah Ummi, baki lura da ni kika fahimci wani abu ba?" Ummi ma banza ta ƙara da ita. "Ummi, yanzu baki gane ba?" A hankali cikin raɗa ta ce, "Ciki ne da ni fa. Baki gani ba? Da aka yi scanning, daga ganin shape ɗinsa na san yaron mai kyau zai haifo. Kamar sa ɗaya da ya Umar daga ganin alama. Allah zan haihu ɗa mai kyau." Ummi ta ji daɗin Ikilas na da ciki, amma ta ce, "Dama shi kika zo nunawa?" To Ummi, dan na nuna laifi ne? Dan sunna ne fa, ba na shege ba. Kowa ya san cikin ya Umar ne da aure na. Sai ma ranar suna za a sha shagali, sunan babba za a sa masa ko? To sai ki bari ki haihu tukun. Tun cikin bai fito ba.